Ka taɓa cewa, "Bari in duba saƙo ɗaya kawai kafin in kwanta," kan ka ankara ƙarfe 2 na dare? To wannan halin na iya zama babbar barazana ga lafiyarka. Mahmud Ahmad, wani mazaunin Katsina, ya shaidawa DW Hausa cewa hakan na faruwa da shi daga duba saƙo ko wani abu, kafin ya ankara dare ya lula, kuma hakan yana bashi matsala musamman wajen yin bacci da wuri. Ita kuwa Hauwa'u Ma'azu cewa ta yi duba saƙon waya a cikin duhu ya ba ta matsala sakamakon kallon hasken cikin duhu na tsawon lokaci, wanda hakan ya yi silar zuwanta asibiti saboda ciwon kai. Masana lafiyar ƙwaƙwalwa sun ce yawan amfani da waya a lokacin da ake shirin yin bacci yana da illa ga tsarin jikin mutum, domin kuwa hasken shuɗi, wato blue light, da wayoyi ke fitarwa yana hana jiki samar da melatonin, wani sinadari da ke sa mutum yin barci cikin natsuwa. Wani bincike da JAMA Network Open ta wallafa ya nuna cewa masu amfani da waya kafin su kwanta bacci na fuskantar jinkirin barci da gajiya mai tsanani a lokacin da gari ya waye. Haka kuma rahoton Journal of Medical Internet Research ya bayyana cewa rashin bacci mai kyau yana da alaƙa da matsalolin ƙiba, hauhawar jini da ƙarancin natsuwa, musamman ga matasa. Sai dai a cewar Dr. Shehu Ibrahim Muhammad, ƙwararre a fannin lafiya, ya ce yawan kallon wayar hannu musamman da dare yana haddasa yawan mantuwa da rashin bacci, wanda ka iya haifar da matsala a ƙwaƙwalwar mutum. Masana suna ba da shawara a rage amfani da waya aƙalla awa 1 kafin lokacin bacci, ko a kunna night mode don rage hasken shuɗi, wato blue light ɗin kenan. Ka tuna, bacci haƙƙi ne, ba zaɓi ba. Idan kana son lafiyar ƙwaƙwalwarka, ka rufe wayarka kafin ita wayar ta rufe ka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.